Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Ga Lada Ga La'ada. To, kamar yadda aka sani, wannan shirin ana gabatar da su ne a wasu lokuta na daban wanda ake yi ma mutane tambayoyi akan abin da ya shafi addinin Musulunci. To amma a watan Ramadan sai muka keɓe wannan lokaci musamman za mu yi tambayoyi ne kaɗai akan abin da ya shafi azumi a Ramadan. Tambayar mu a yau ita ce, menene hukuncin wanda ya yi mafarki da rana a cikin azumin watan Ramadan? Al'adar shirin shine duk wanda ya amsa tambayan daidai za mu ba shi kyauta kamar yadda aka saba. To ku biyo mu. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam, menene hukuncin wanda ya yi mafarki a cikin azumi watan Ramadan da rana?
To a gaskiya hukuncin wanda yi mafarki azumin watan Ramadan, a yanda na sani, zai je ne ya wankan janaba. Idan ya wankan janaba sai ya ci gaba da azumin shi.
Menene hukuncin azumin?
A azumin shi yana nan, azumin shi bai samu matsala ba.
Anya, mutum ya mafarkin kuma azumin shi bai samu matsala ba?
Ai mafarki ne, mafarki ne kuma da rana. Azumin shi bai samu matsala ba a yanda nake sa rai.
Sai ga kyauta daga Salinga TV da suka baka ka sha ruwa. Me za ka ce ma wannan gidan talabijin?
Gaskiya godiya nake. Allah sa a sha ruwa lafiya, kuma Allah ƙara ɗaukaka wannan gidan TV. Allah ƙara ɗaukaka shi. Ya ɗaga faɗin duniya.
Amin, amin.
Godiya nake.
To ga kyauta da aka baka daga gidan TV Salinga TV. Me za ka ce game da wannan kyauta da aka baka?
Ina alfahari, ina godiya ta musamman ga Ubangiji da har Allah ya bani ikon amsa wannan tambaya. Kuma sannan ina wa gidan TV Sani fatan alkhairi. Allah ya tabbatar da shi kuma Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci.
To wani kira za ka yi ga musulmi an janyo hankali wannan gidan talabijin namu na YouTube game da
Abin da zan ce shi ne ya kamata a ce dai yanzu duniya ta waye. Duniya ta waye, kuma yanzu duk abin da za ka yi sai da data, misali sai kana amfani da intanet. To ya kamata in dai za ka wannan kunna ɗin ka kamo tashan ma ka gani shirye-shiryen da suke gabatarwa.